Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Ya ibada, ya aka ji da yanayi na rayuwa? To Allah ya karɓa mana. A cikin jerin gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da voice ina mai taken "Gaskiya ta haifi nagarta". Bayanin zai tafi ne kai tsaye akan yanayin abubuwan da suke faruwa, wanda hasashen shekaru da bayanai wanda a rubuce in ba ku manta ba. Kuma duk lokacin da za ka rubuta ko abin ya kasance ya fito a rubuce, za a ɗora shi da voice kuma da rubutun saboda 'yan uwa waɗanda su ma za su iya zuwa su bincika. Allah ya sani ba komai muke kallo ba, menene zai je ya dawo. Allah ya sani ba wani abu ba ne, ba kuma wai don ka fi wani ba ne, a'a, kawai Allah ne ya haska maka, ya buɗe ƙirazan waɗanda za su isar da wannan saƙo, kuma suka tsaya suke buga shi dare ba rana. To gaskiya ita take haihuwan nagarta. Ka yi ƙoƙari ka mu'amalance ta saboda nagartan tana gaba. Ba kai ba ne za ka ambata, a'a, waɗanda suke mu'amalantanka ne za su isar da wannan saƙon zuwa gare ka. Dan na sha faɗa mana cewa tarihi bayi da tausayi. Dukkanin abin da kake ginawa ko ka shimfiɗa, tarihi ba zai ƙyale ka ba. Ba ruwan shi da kai wane ne ko ɗan wane. Ba ruwan shi da gidanku ko kamalarku. Ba ruwan shi da arzikinka ko talaucinka. Ba ruwan shi da tsawo ko gajartanka. Sannan ba ruwan tarihi da musuluncinka ko kuma mene kiristancinka. Dukan abin da tarihi ya zo zai faɗa a kanka ne ya shafe, ya buge, ya kama gaban shi, ɗayan biyu. Walau dai ka aikata abin da mutane za su yi alfahari da kai, ko bayan ba ranka ahalinka su dinga shan addu'a, ai ta zindima ma iyayenka addu'a. Walau ka aikata haka sun haka kuma magana gurɓatacciya ta dinga zuwa kanka har ta risko ka a kabarinka. To ya ake haihuwan gaskiya? Ya ake samunta sannan kuma ya kasance nagartanta tana bibiye da kai? Mai ka shuka, mai kai ƙoƙari ka shimfiɗa a doron ƙasa saboda al'umma su amfana? Me ka sani ka ɓoye? Son kanka ya kai ka ta inda za ka so kanka fiye da ahalin da suke zagaye da kai? Ba za ka samu gaskiya a wannan gefen ba, kuma ba ka da nagartacciyar zuciya. Ya ake tafiya da shugaba? Waye shugaban da yake tafiya da kai? Ya yanayin zubin shugabannin suke? Kar ka ga ƙanƙantan mutumin da yake shugabantanka, a'a, ta yaya ya riƙe ka? Gaskiya ita ce take haihuwar nagarta. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers masu ɗimbin albarka, za mu ɗan koma baya da ku kaɗan mu ɗan buga kan ƙwaƙwalwar don mun faɗe ta a baya, sai mu ɗauko shimfiɗar mu taho da ku akan yanayin duniya da take ciki. Ni da kai mun sani cewa dukkanin abubuwan da za a yi don a juya tattalin arzikin ƙasa kowace iri ce, an faɗa maka shekara 3 zuwa 2. Ni da kai mun tabbatar da cewa ana bin America bashi, ya za a yi su biya. Ni da kai mun tabbatar da cewa Pi Network ya zo lokacin da corona take dukan kan jama'a, kowa yana cikin gida, sai aka fito da ita. Me yasa suka fito da ita? Sun ɗora ta akan code ɗin da suke so su yi amfani da ita ne. In kana bibiyan bayanai, kana bincike, hankalinka ba zai taɓa tashi ba sai dai illa guri ɗaya. Kawai abin da zai zo ya tayar maka da hankali, ya hana ka sukuni. Kullum tunani za ka yi ina ma a ce mutanenmu ne suka samu wannan dama da suka shimfiɗa ma duniya ta inda za a sami legacy da ci gaba na rayuwa. Kaico, mu da muka samu wannan daman muka kasance mun zama zakarai, cara kawai muke yi. Duk inda ka duba za ka ga mun tara magaryar alkhairi. Duk inda ka duba za ka ga cewa mun nannaɗi Pi Network. Amma yau ina wannan nagartan da take tare da mu? Rashin haƙurinmu yana so ya ci ya kar mu. Ba mu da yanda za mu yi saboda ana gina wata sabuwar alƙarya. Abin da kake da shi tattalin arzikin da zai zo ya juya akalan duniya. Me yasa na faɗi haka? Abin da za ka fara kallo, abin da za ka fara bincikawa.
Shine abubuwa guda uku suka shimfiɗa a doron duniya zai faru saboda su cimma buƙatunsu da burukansu. Allah ya kaudar mana da biyu cikin buwayarsa da ikonsa. In ba ku manta ba, har na ce muku to abun nan ya bugi kaina. Abu guda uku ake expecting. Sun danno da kai akan maganan monkeypox, bai yiwu ba. Suka danno da kai akan maganan MPMP, bai yiwu ba. COVID-19 second pandemic of a high virus. Abin bai yiwu ba. Sai nake ce ma mutane to abin da ake ta tunani zai zo ya yiwu kuma shi ma ya tsaya yana tafiyar da mu shine yaƙi. An tsokani wasu gurare duk kuma yana cikin formulan da suke so su isar, kuma guraren an yi yaƙi amma ƙarshe dukka an yi nasara? A'a, an dai rasa rayuka. Menene plan ɗin Brigade da Biden administration sun zo sun wuce? Plan ɗin abin da za ka fara kallo shine illa su ci gaba ta inda suka tsaya, ta inda za su iya manipulating ɗin duniya. Bayan Donald Trump ya ci mulki, sai aka tuno da wata magana da Gaddafi ya yi a 1966, a 1986, sorry, inda yake cewa America is a great country with vision and they have full mindset to control the world with a soft-landed mind. But due to some reasons, they cannot be able to fulfill their target. But he knows that a Zionist will be around one day, and they are the one that are going to elect it and put him into power. So from there, everybody will start learning the idea that he has brought. So an faɗi wannan maganan katsam kawai sai ga Donald Trump ya zo. Duk abin da Donald Trump yake yi yanzu yana yin ƙoƙari ne ya tumɓuke America akan ƙasashen da suka jingina da ita, ba don komai ba saboda asaran da take yi. Asara America take yi tsagwagwa, basussuka sun yi mata katutu. An ƙirƙirar mata wasu ƙungiyoyi da ake tatsanta kuɗi. Dole wannan abin ya ɗaga mata hankali su dinga kallon ina mafita. So abin da zai ƙara baka mamaki, yaƙi ya ƙi yiwuwa. Virus ɗin da suke so su ajiye ya ƙi yiwuwa. In baka manta ba na faɗa ma na ce to yanzu za a koma kan tattalin arziki, wanda akwai yiwuwar cewa dukkanin gurare da ake taɓawa kowa sai ya ji a jikinsa. Sai nake ce wa mutane to amma ka yi ƙoƙari in za ka yi shiƙa ka kalli ta ina iska ke tafiya, saboda ta cire maka ɓuntin ko ta cire maka mene ƙaiƙayin. Saboda in ka bari ƙaiƙayin ya dawo kanka shine za ka ji ana ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya. To America yanzu ba ta son wannan ƙaiƙayin ya dawo kanta. Shi yasa ta juya shi wani gefe. Dukkan mutanen da suke gefen yanzu ƙaiƙayi ne kawai a jikinsu saboda ana shiƙa ne. Na gaya maka cewa bayan da za a yi a juya ƙarfin tattalin arzikin duniya ya koma sabon yanayi ba tare da an karya tsohon ya rugu-rugu ba. Su waye suke da kuɗi a wancan guraren? Waɗanda suka ɗiba kuɗin ne suka rasa yanda za su yi da su. Yanzu America ta gane cewa deep state mafi yawancinsu waɗanda suke da kuɗi a stock exchange da cryptocurrency. To gashi America ta ɗauki new path of moving based on financial stability. Abin ba zai baka mamaki ba a ce America ta zo ta yi magana akan coins amma kasuwan ba kyan gani. Market cap ɗin da yake kan cryptocurrency ya haura almost 3 to 4 trillion. Amma yanzu abin da yake duka a cikin market cap bai wuce 2 point something. Wannan 2 point something ɗin is the only target da yake tafiya. So amma menene mafitarsu? Me suke so su aiwatar ko kuma su ayyana shi ya tafi? Akwai abubuwan da suke so su aiwatar. Dole ne in America tana so ta wiping 7 trillion US dollar ɗin da ake take neman shi easily, very hard. Gashi ana gaya mata cewa in the next 2 to 3 weeks za a samu skyrocketed inflation a America da za a iya ɗora hannu a kai a yi ihu. Yanzu dukkanin wasu wanda suka gudu da kuɗinsu harkar exchange wanda ake tunani an rasa yadda za a yi da su saboda suna da kuɗi ta nan gefen. So target ɗin America ne yadda take rusa kasuwar stock exchange da na crypto, ta inda dukkanin kayan da suke da potentials za su jibga su adana kuma su zo su yi pumping ɗin kasuwan ya tafi, sannan su biya bashin wannan early debt ɗin na 7 trillion US dollar. So shi yasa an ka kalli kasuwan babu daɗi, babu daɗi. Yes. So Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace.
Wannan voice ɗin mai taken "Gaskiya ta haifi nagarta". Na ɗan yi muku shimfiɗa ne kawai, amma asalin voice ɗin ina roƙon Allah Ta'ala ya bani iko gobe na fidda jaki daga cikin dima ta inda kowa zai gani kuma ya taɓa ya kalla. Yanzu ba maganan wai a je a yaƙi da makami ba ne, a'a, maganan ƙarfin tattalin arziki ne a duniya. America ta ba mutane mamaki da ta ba da ƙafa ne. Ta nunar ma mafi yawancin mutane cewa tana tara gold ne reserve da yake backing wasu financial stability nata na ƙasar. So da yawan wasu daga ciki suka dinga siyan gwalagwalai saboda shi ne natural means of payment da za a yi amfani da shi. But amma me ya faru at the end of the day? Yes. Menene ya faru at the end of the day? So everybody believe to believe. Ka yarda ne kuma ka yarda. Yes. So there is a lot of things da suke tafiya. A lot. So muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu. Gaskiya ita take haihuwar nagarta. So Allah ya dacar da mu. Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq. Na yi muku alƙawarin gaskiya ta haifi nagarta insha Allah. Wannan na ɗan yi shimfiɗa ne saboda mutanen mu su leƙa su ma su nemo. Kimanin kuɗin da ya liquidating a cikin cryptocurrency ya kai biliyan 362 da miliyan 980. Ƙaranci a cikin second nawa? Second 60, a minti 60. Ƙaranci. So ba ta da daɗi market gabaki ɗaya, ba wanda yake murmushi. So Allah ya rufa mana asiri. Allah ya datar da mu. Abin da za ka kalla, akwai wani anti-Bitcoiner Peter Schiff ya ce a lot, da yawa, of crypto millionaires, mafi yawancin crypto millionaires ɗin da suke kallon sun samu kuɗi ta crypto, to akwai yiwuwar za su fara neman aiki nan gaba. Sai aka ce the US and crypto markets are in free fall. The US da free the market abin nan ɗinsu suna sunkuyawa, matuƙar sunkuyawa. Shifting from profit making, suna tashi daga maganan bari mu jira mene riba, to a grim respect of wealth, ta inda za a samu arziki maɗuɗu. Recession fears peak amid global economy. Gashi za a samu wannan matsala na yanayin duniya da take so ta faɗa recession. Na gaya ma America ita an mata warning, an mata warning. Uncertainty kuma, ba tsaro, ba kwanciyar hankali a cikin stock ɗin nan. Yanzu jiya mafi yawanci da yawan mutane akan harkan tafiya. So there is a lot of abubuwa a cikin wannan tafiyar. So me ya ce daga ƙarshe? Only the magic of Pi Network can serve as a desperate lifeline in the chaos. Pi Network ne kawai zai zo ya siffanta kanshi ta inda zai karkato da tunanin jama'a akan wannan surataka-suratakan da ake yi. Pi Network ne kawai. Shi yasa suka ce duk surutun da ake yi kawai mu toshe kunnuwanmu, let's focus on what we are doing. So muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu.